Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashan nan da ke ilmantarwa kuma ta faɗakar ta nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna 'Yar Jagora, Kishi ko Butulci, takensa kenan, Kishi ko Butulci. Sunana Ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode.
Yabi ta so mayar da Hindatu tamkar 'yar aikinta, lura da hakan ya sa Hindatu ta shiga neman tsari da sharrin Yabi a wajen Allah. Tuni Yabi ta ɗauki karan tsana ta ɗora wa Hindatu, tun lokacin da ta fara aikenta tana ƙin zuwa. Duk abin da Yabi ta sa Hindatu ba ta mata gardama, amma da ta fara nuna mata aike na waje sai ta nuna mata iza ba za ta fita ba ba tare da izinin mijinta ba, don haka ba za ta ci amanar aure ba, Allah yana kallonta. Wannan abu da ya ɓata wa Yabi rai ta ce, "To sannu tantabara uwar 'yan alkawarin aure, ni zan aike ki kina nufin baki zuwa ko kuwa ya aka yi na ji? Da kike zancen fita da izini, ni wa ya bani izini nake fita duk inda na so, to idan kin zauna kanki kika cuta, gara ki fita ki more wa kanki rayuwa." Hindatu ta ce, "A'a yaya, ni da ke ba ɗaya muke ba, akwai bambanci, zaman aure ai ba wasa ba ne, don kawai mijina baya nan ba shi zai bani damar na ƙetare iyakarsa ba, da ni da komai nashi amana ce a kaina na kula da su idan baya nan. Komai kika sani a gidan nan ina iya yi miki shi saboda a zauna lafiya, amma ki sani na ƙetare iyakar mijina na fita na je na yi wani abu ba da saninsa ba, wannan ba zai yiwu ba, ba zan iya ba." Ashe wannan kalamai na Hindatu ba su yi wa Yabi daɗi ba, ai kuwa ta shiga sirfa wa Hindatu zagi da baƙaƙen maganganu. "Ka ji shegiyar banza, ni za ki gaya wa aure? Dan kana zaman aure aka ce kar ka yi abin da kake so, ai kuwa ba zaman lafiya kika so ba, tunda ba za ki yi abin da na so ki ba. Ko mijin naki ai bai isa tsallake magana ta ba, sai dai ban furta ba. Kuma zancen amana da kike ai ƙarya ne, ba a gabanki nike kwanciya da Bala ba, Bala kuwa kin san matsayinsa gidan nan, yaron malam ne, kuma a gaban idanunki Hamisu ke kama abin da ya so ya je ya sayar ya yi buƙata. Da ki hana mana, ke mai miji, to ki fara lissafa ragowar kwanakinki a gidan nan tunda kin zaɓi haka." Tun daga wannan lokaci Hindatu ta fara fuskantar uƙuba a gidan nan, ba ga Yabi ba, ba ga Hamisu ɗanta ba. Aiki kuwa kullum cikinsa take, zagi da hantara har ta saba. Gashi lokacin tana ɗauke da juna biyu, duk da bai bayyana a fili ba, amma haka take jure wannan zama. Wata ran hada duka Yabi ke sa Hamisu ya yi mata, haka dai take haƙuri. Idan ta zauna lafiya to sai dai idan ta shiga ɗaki ta rufo ƙofa, amma in dai Yabi tana gida to ba ta da nutsuwa. Ko ta rufo ƙofa wani lokacin idan Hamisu ya shigo da abokansa za su je su yi ta buga mata ƙofa tana karatu na Alƙur'ani mai girma, dole za ta sa aya ta haƙura ta daina karatun saboda hayaniya. Bayan Malam Yusuf ya dawo gida, bai samu wani ƙorafi daga amaryarsa Hindatu ba, sai ta ɓoye bata nuna masa komai ba. Ta tarbe shi da farin ciki domin ta sama masa nutsuwa, ba ta ƙaunar abin da zai saka shi cikin damuwa ya dame shi cikin rai. Don haka ba ta bayyana masa halin da take ciki ba bayan tafiyarsa. Sai da aka kwana biyu da kansa Malam Yusuf ya fara gane cewa Hindatu tana fuskantar matsala da babu daɗi a gidan tsakaninta da Yabi da ɗanta Hamisu. Ganin yadda zaman Malam Yusuf yake da Hindatu, abin ya yi wa Yabi ciwo saboda farin cikin da suke ciki kullum, don haka ta ci alwashin farraƙa su. Tuni ta wanke ƙafa ta tafi gurin boka saboda a yi wa Hindatu asiri a cuta mata tsanar mijin nata Malam Yusuf. Bayan boka ya buƙaci komai daga gare ta ta samar, ya shiga aiki. Nan fa boka ya yi ta bugawa yana turzawa wajen turawa Hindatu aljanu.
Tun daga ƙananan aljanu zuwa muggan aljanu, amma aiki ya ƙi, daga an yi daga ya lalace. Dole boka ya nemo Yabi babu shiri. Bayan Yabi ta je wajen boka ya ce, "Wai wannan kishiyar taki wani irin addu'o'i take yi ne aikinmu ya ƙi hawa kanta? Kullum idan muka tura mata aljanunmu a ƙone suke dawowa, saboda kullum tana cikin karatun Alƙur'ani, kuma ba ta zama ba tare da alwala ba." Yabi ta ce, "Ai kwa boka, duk abin da ya kamata a yi ni dai a taimaka a yi min shi akan wannan jarababbiyar. Kullum sai wani rawar jiki suke da juna. Ni ba na kwanciya da shi, saboda ka gaya mini daga lokacin da na kwanta da shi asirin da na yi wa Bala zai karye. Kaga idan kuwa ya karye, tona min asiri Bala zai yi." Boka ya ce ta je bayan kwana 2 ta dawo. Haka kuwa aka yi. Bayan kwana 2 Yabi ta dawo wajen boka kamar yadda suka yi alkawari. A nan ma dai ba a dace ba. Boka ya ce, "Wannan matar yawan ibada ne da ita, tana da kusanci da Ubangijinta domin ba ta kowane aikin saɓo. Zan baki wata laya, kina ji na da kyau, ki tsaya ki ji abin da zan ce, kuma ki kiyaye domin tana da hatsari." Yabi ta ce, "Ina jin ka mai girma boka, ai ni wannan zance naka ya sa na ƙara jin tsanarta, ni ko haukata ta a yi ba ni da asara. Idan ita ba za ta ƙyamaci malam ba, to shi ya ƙyamace ta, ni dai kawai a raba su, ya sake ta, kowa ya daina kula kowa. Wannan shi ne buƙatata." Boka ya kakkaɓa wata dariya mai sauti, lokaci ɗaya kuma ya ɓata rai, kamar ba shi ne ya yi waccan dariya ba. Ya miƙa mata wasu layu guda biyu manya a dunƙule ya ce, "Ki riƙe wannan, ki je ƙofar ɗakinta ki binne. Duk sanda aka yi sa'a ta fito babu tsarki a jikinta, kafin ta yi alwala ta sake wani tsarkin asirin zai kama ta. Daga nan kuma za ki ga aiki. Za su yi zaman doya da manja, za ta rikice ya kasa sarrafa ta, domin za mu haɗa ta da aljanunmu da zai tirke mata ita. Amma wannan aiki yana da hatsarin gaske. Bayan kin binne, lallai ki duk abin da za ki wajen ganin ba a tone shi ba, domin idan asirin ya kama ya fara aiki kuma aka tone shi, to zai koma kanki, kuma ba mu san abin da zai iya faruwa da ke ba. Za ki iya hauka ko cuta ko mutuwa, don haka ki kula." Duk yadda Yabi ta tsorata da kalaman boka, amma saboda mugunta da mugun nufi da ya tare a zuciyarta, haka ta karɓa ta yi godiya. Bayan Yabi ta dawo gida, ta gama kallon ƙofar ɗakin Hindatu, ta lissafa yadda za ta tona rami ta binne wannan layu. Cikin dare kuwa Yabi ta tashi ta je ta haƙa rami ta binne wannan layu, ta gama tsaf babu motsin kowa, ta binne ta share gurin, ta tashi ta koma ɗakinta. Cikin ranta fal mugunta, tana murna da wannan makirci da ta shirya. To ba sauraro, za mu kwana nan sai ko mun haɗa episode na gaba. Muna yi muku albishir ma abota wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV da sabbin shirye-shiryenmu da muka yi muku guzurinsu ƙari a kan nada. Shirye-shiryenmu Jagoran Masoya da kuma Dandalin Fira. Shirye-shirye ne masu ƙayatarwa da banƙaye a cikinsu, masu ɗaukar hankali, ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗin ku masu sauraro a kan sha'anin soyayya da zamantakewa da ma'amalar rayuwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mu ta Babura Hausa TV a ko da yaushe domin samun shirye-shiryenmu a yanzu da muke gabatarwa da kuma waɗanda muke so mu kawo muku a nan gaba, duka dai domin farin cikin ku.